Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su, Ahmad Lawal ya ce shugaba Buhari zai sanya hannu kan kasafin kuɗin 2023 ranar Talata. Wani shugaban 'yan NAPEP ya angwance da a masoyiyarsa a wani salon kwalisa da ado da ba a saba gani ba. A labarin ƙetare kuwa, duniya ta yi maraba da zuwar sabuwar shekara ta 2023 cikin ƙayatarwa. Sai kuma a fagen wasanni, inda masoya ƙwallon ƙafa a Filato suka bayyana alhini bisa mutuwar Pele. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Shugaban Majalisar Dattijai na Najeriya Ahmad Lawal ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sanya hannu kan kasafin kuɗi na shekarar 2023 a ranar Talata 3 ga watan Janairu shekarar ta 2023. Lawan ya bayyana hakan ne bayan tattaunawar da suka yi ta musamman da shugaban ƙasan a fadarsa da ke Abuja. Shugaban majalisar ya isa fadar Aso Villa ne da misalin ƙarfe 3 na yamma, ya kuma ce sun tattauna buƙatar ƙarin karɓar aron kuɗi da kuma maganar kasafin kuɗi na shekarar 2023. Kamfanonin tsaro biyu da Najeriya ta baiwa kwangilar tsaron batutuwan man fetur sun kama jiragen ruwa da mota makare da mai da hukumomi suka ce na sata ne a yankin Neja Delta. Neja Delta dai da ke kudancin ƙasar nan, wata sanarwa wato a Neja Delta da ke yankin kudancin ƙasar nan, wata sanarwa da kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL Limited ya fitar a ranar Asabar ta tabbatar da mutum huɗu aka kama a yayin sumaman. Kamfanin ya samu rahoton sirri ne game da ayyukan mutanen tun a ranar 22 ga watan Disambar da ta ƙare. Dakarun tsaro sun isa wurin kuma suka tarar da su suna jigilar man ta barauniyar hanya tare da wato tace gas a wata matata da ke Age. Tuni dai hukumomin suka ƙona jirgin da kuma kayan da yake ɗauke da shi. A tsakiyar shekarar 2022 ne gwamnatin Najeriya ta kulle yarjejeniya da kamfanin Tantita Security Services a turance da zimmar daƙile ayyukan barayi da kuma masu fasa butatan mai a yankin na Neja Delta. Satar mai dai na jawo wa Najeriya asarar biliyoyin kuɗi na shiga, kuma ya sa ba ta iya haƙowa da fitar da gangar mai miliyan 1.8 da ƙungiyar OPEC ta masu arzikin man fetur ta ƙayyade mata a kowace rana. Wasu ma'aurata masoyan juna wato sun 'yan Najeriya sun tada ƙura bayan sun bayyana a wajen shagalin bikinsu a jerin a daidaita sahu wacce aka fi sani da keke napep a turanci a taƙaice. Angon mai suna Nido, ɗan shugaban masu a daidaita sahu na yankin wadda ya taso daga Enugu, ya wallafa hotunansu a Facebook daga majami'ar da ake ɗaura auren, inda ya ce auren ya gabata a ranar Alhamis 29 ga watan Disambar da ta ƙare. Nido ya bayyana cewa sun so su ba da mamaki ne ta hanyar amfani da adaidaita sahu a matsayin abin hawa zuwa bikinsu. A cewarsa, mutane sun kasa wato gasgata idanunsu yayin da suka gansu a cikin keke napep. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasashe da dama sun yi bikin tarar sabuwar shekara ta 2023 duk da yake ba a yi bikin ba a tare saboda lokuta da suka bambanta. Kiribati ce ƙasa wato ta ƙasar Pacific da ta fara bikin shigowar sabuwar shekarar, sai New Zealand da ta bi sahu bayan sa'a ɗaya. Dubban mutane ne suka yi da fifi a Sydney domin kallon wasan wuta mai tartsatsi da dallare sararin samaniya cikin wato cike da mabambantan launuka. Ƙasashen Afirka kamar Najeriya, Kenya, Uganda da Masar su ma sun yi nasu bikin Wato su ma sun yi nasu bikin shiga sabuwar shekarar ta 2023. Birnin London ma ya yi murnar zuwar sabuwar shekarar, inda aka shafe mintuna 12 ana ta harba tartsatsi, abin da magajin birnin Sadiq Khan ya ce shine mafi girma a nahiyar Turai. Wannan ne karan farko da mutane suka taru a birnin, wato babban birnin na Birtaniya, don bikin sabuwar shekara tun bayan barkewar annobar corona. To a fagen wasanni kuwa, masoya ƙwallon ƙafa a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, sun bi sawun takwarorinsu na duniya wajen bayyana alhini da kaɗuwarsu a bisa mutuwar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafar duniya Pele. Pele, wanda ya kasance zakaran gwajin dafi a duniyar ƙwallon ƙafa kuma ɗan ƙasar Brazil ne, ya mutu ne a ranar Alhamis bayan fama da jinyar cutar kansar hanji, kamar yadda iyalan shi suka bayyana. Bayan labarin mutuwar ɗan wasan ya karaɗe duniya, masoya ƙwallon ƙafa da ma 'yan ƙwallo irin su Lionel Messi na Argentina da Cristiano Ronaldo na Portugal sun bayyana alhininsu tare da bayyana yadda Pele ya zama jigo a tarihinsu na ƙwallon ƙafa. Wakilin tashar Unity TV da Rediyo Haruna Umar ya samu zantawa da wasu 'yan ƙwallo, inda suka bayyana irin nasu kaɗuwar da kuma hasashensu a duniyar ƙwallon ƙafa bayan rasuwar mashahurin ɗan wasan. A lokacin da yake bayani, tun da aka wato kafa ƙwallon ƙafar duniya ba a taɓa samun wadda ya yi abin da Pele ya yi ba, Alhaji Sama'ila Mabo, wato wani tsohon ɗan wasa a nan jihar Plateau kuma kyaftin ɗin ƙungiyar Mighty Jets na farko, ya buƙaci 'yan wasa masu tasowa da su zama masu biyayya, domin a cewar shi wato girmama na gaba da yin ɗa'a a cikin wato a ciki da wajen wasa filin wasa sun taimaka wa Pele samun nasara a rayuwar shi.
Ni ɗan gidan Salihu na Kande ne, saboda wanda ba su sani ba.
So me za ka ce dangane da tarihin Pele?
In magana tarihin Pele ne, ko iyalin Pele, inda 'yan biyu ne ma, idan kun je kun tambayi Hassan ne ko Usaini ko wanne ne a daga cikinsu ya fara da su, ba zai iya ba ku cikakken tarihin kanshi ba. Rediyo irin naku da TV irin naku ya zama abun gardama kuma a wajen 'yan wasa, 'yan uwan shi a lokacin kamar ire-irenmu da kuma 'yan wasa masu tashi. Ana cewa har ana haɗa shi da wasu 'yan uwan shi 'yan ball irin su waye ne na Portugal ɗin nan, Eusebio. Da Eusebio ake haɗa Pele, waye yafi wani, kamar da ake maganan Messi ɗin nan da waye Ronaldo. To lokaci ana haɗa Pele da Messi, da wane? Eusebio. Amma Turawan Ingila su ne da masu kaman ne zan ce ne kishi ne ko wani abun nan, su ne suke ganin ba wanda ya fi su, kuma suna gardama akan irin zigan da ake wa shi Pele.
Su ma a nasu ɓangaren, wasu cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa masu tasowa a nan jihar Plateau sun bayyana irin tasirin da marigayi Pele ya a rayuwarsu tare da jimami da kuma gabatar da jajantawarsu ga iyalai da ma ɗaukacin masoya mamacin.
Fara daga farko. Nawa kake buga?
Ina buga 7, ina buga 11. Waya ina so na zama kamar shi ni ma.
Me yasa kake son ka zama kamar shi?
Taka da baya wasa da chance. Sharps da mutane shi idan yasa focusing attacking at goal, baya wasa da attacking.
So ya kaji da aka ce ya mutu?
Na ji ba daɗi gaskiya. Saboda muna ɗan ƙaruwa da wasu irin abubuwan shi, saboda tun kafin a haife mu yake ball. Shi yasa.
Tarihi dai ya nuna cewa tun da aka kafa ƙwallon ƙafa ba a taɓa samun ɗan wasa da ya lashe kofin duniya kuma ya zira ƙwallaye fiye da 1,200 kamar Pele ba, lamarin da ya sanya ƙasarsa ta Brazil ta hana shi zuwa Turai ya fafata ƙwallo a can, domin a cewar ta Brazil ɗin ɗan wasan ba abun wasa ba ne. To kuma wannan rahoto na irin tasirin marigayi ɗan wasa Pele na ƙwallon duniya da aka bayyana a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau shine kamu ƙarshen rahotannin da muka yi wa wato masu kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sadarwa da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka yi tsayuwa irin ta mai daka wajen tabbatar da labaran sun zo gare ku, Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Muhammad Salihu na Rogo. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran nake mana fatan alkhairi tare da yi mana wato barka da shigowa sabuwar shekara.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.